Dogon tsayuwa da ake idan mutum ya ɗago daga ruku'u, da kuma tsayuwa, da kuma adadin lokacin da ake so mutum ya ɗauka na tazara tsakanin sujjada ta ɗaya zuwa sujjada ta biyu, da kuma sauran sujjadodi zuwa ga 'yan uwansu. Tsarin sallar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine kusan dukkan gaɓoɓin da manzo Allah ke sallah, kusan duka gaɓoɓin zaka samu tsawon su kusan ɗaya ne. Tsayuwar manzon Allah ta yi kusa da ruku'unsa, kenan ruku'u ya zama ya ƙasa da tsayuwar ne da kaɗan. In ya ɗago daga ruku'u hakan nan, ɗagowar ma ta yi ƙasa da ruku'u ne kaɗan. In ya sujada ta farko, ta yi ƙasa da ɗagowa daga ruku'u ne kaɗan. Da haka haka sallar manzo Allah take tafiya, tana tafiya daga tsawo tana raguwa kaɗan kaɗan, tana raguwa kaɗan kaɗan, haka har a je sallar matakin ƙarshen sallah za ka samu ta ce mafi ƙarancin tazarar lokaci. Wannan kina wa kuskuren abin da galibin limamai suke idan aka zo sujjadar ƙarshe, sai ka ga mutum ya yi doguwar sujjada. To kaga wani ya saba sunan manzon Allah. In ma sujjada za ka yi doguwa, to a sujjadar farko ya kamata ta zo. Ta ƙarshe ita ce sujjada mafi ƙanƙanta a cikin sujjadodi, saboda sallar na tafiya tana raguwa, tana tafiya tana raguwa ne. حديث 852: حدثنا حفص بن عمر حدثنا شعبة عن الحكم عن ابن أبي ليلى عن البراء أن رسول الله كان سجوده وركوعه وقعوده. براء بن عازب yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance da sujadarsa da ruku'unsa da zamansa tsakanin sujada ta ɗaya zuwa ta biyu, wa baina sajidati, da qu'udu, zamansa na tahiya, wa ma baina sajidatain, da zamansa da ke tsakanin sujada ta ɗaya zuwa ta biyu da ta uku zuwa ta huɗu zuwa har zuwa na ƙarshe, qariban min as-sawa'i, sun yi kusa da juna. Da haka zaka samu wannan ta yi kusa da wannan, wannan ta yi kusa da wannan, wannan ta yi kusa da wannan, haka abin yake tafiya. Kuma kamar yadda muka faɗa da farko, tana tafiya tana raguwa ne, tana tafiya tana raguwa ne. Me yasa manzo Allah yake dogon karatu a raka'ar farko, dogon sujjada, dogon kaza? Annabi yake cewa saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba wa mutum dama da idan lokacin da ya ji an tada iqama kenan, ya samu damar ya je har ya kama ruwa ya Allah ya samu raka'a farko. Mun karanta riwaya a baya cewa sahabi yakan ji an tada iqamar sallah a masallacin Annabi, ya ɗauki sarkarsa ta kama ruwa, ya je makabartar Baqi'u ya kama ruwa, ya dawo gidan shi ya nutsi ya alwala, ya zo ya tarar da manzon Allah yana raka'ar farko, bai yi raka'a ta biyu ba, bai shiga raka'a ta biyu ba, har rukun farko Annabi bai yi ba. To ga ne kin maka dogon raka'ar farko da manzon Allah ke yi, to amma na gaban su yana raguwa, na gaba tana raguwa, haka abin zai dinga tafiya yana raguwa, saboda ba mutane dama su samu falar raka'a ta farko ɗin nan. حديث 853: حدثنا موسى بن إسماعيل حدثنا حماد أخبرنا ثابت وحميد عن أنس بن مالك قال أنس yace ما صليت خلف رجل أوجز صلاة من رسول الله في تمام. Anas yace ban taɓa yin sallah a bayan wani mutumin da yake takaita sallah ba, kuma a cikin takaitawan take cika cikakkiya ba. Kaga abubuwan guda biyu: Annabi yakan takaita sallar iya takaitawa, a takaitawan kuma cikakkiya yake yin ta. Kenan bayyin dogon karatu, yana yin karatu ne matsakaici, tsayuwar zai ta matsakaiciya, ba zai galabaitar da mutane ba, ruku'un zai shi ma matsakaici kusan tsayuwar, ɗagowan kusan haka. Ya ce ga ta dai sallan matsakaiciya ce amma kuma cikakkiya ce. Ce ban taɓa yin sallah a bayan mutum ba irin da ganin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na yi. Kenan ba a tsayawa raka'ar farko a minti 20 a tsaye, minti 30 a tsaye, minti 10 a tsaye, ana yi ne a cikin takaitawa. Shi yasa manzo Allah hadisin Mu'az yake cewa a tuyar ta kuna fatana ya Mu'az. Manzo Allah ce ya Mu'az, kana so ka zama fitina ga addinin musulunci, fitina ga mutane, ya zama kana ƙoƙarin kore su daga kwaɗayin zuwa sallar jami'i saboda dogon karatu, don Mu'az ya ɗauko bakara, kuma shi wanda ya fita bayan Mu'azin yana da tunanin Mu'az tun da ya ɗauko bakara nan sai ya gama ta, in ma bai gama ba dai zai yi karatu mai tsawo a cikin bakara, ko fita koma gefe. Wa kana Rasulullah idza qala, yake cewa Anas yake cewa manzo Allah kuma ya kasance idan ya ce sami Allahu liman hamida, in ya dago daga ruku ya ce Ubangiji ya riga ya ji ga dukkan wanda ya godiya gare shi, kama, Annabi yakan tsaya cak. Bayan ya dago daga ruku zai tsaya hatta na kula. Za mu ga Annabi ya jima a tsaye, ya jima a tsaye, har ma har mu sahabbai da muke bin shi sallah a bayan sai mun fara cewa Qad awhama, Annabi sallallahu alaihi wasallam fa ya manta, ya ɗauka yanzu tsayuwar karatu yake, amma fa dagowa ya daga ruku'u ba ko dai manzo Allah ya manta ne. Thumma yukabbiru, sai mu ji manzo Allah ya yi kabbara, wa yasjudu, sai mu ji manzo Allah ya tafi sujada. Idan manzo Allah ya kabbara, za su yi tunanin kamar zai ƙara tafiya ruku'u ne, a tunanin su kamar ya manta, ya saka sujada ya tafi. Kina a wannan tsayuwar da manzo Allah yake yi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ba mantuwa yi ba, ya san gabar da yake ta dagowa daga ruku'u ne. Da haka wannan tsayuwar haka ya dace da ita, saboda kowane gaba ya koma gurbinsa, ka samu nutsuwa, ka yi tasbihi a nisa a hankali. Wa kana yaq'udu bayna sajdatayn, manzala kuma ya kasance yakan yi zama tsakanin sujjada ta ɗaya zuwa ta biyu da ta uku zuwa ta huɗu har zuwa ƙarshe, hatta na kula. Idan manzala ya zauna, za mu ga ya ɗau lokaci a zaune, ya daɗe ya daɗe, har sai mun ci a ƙar'au hama Annabi sallallahu alaihi wasallam ko dai ya manta, ya ɗauka zaman tahiyya yake ne. Mu sai mu tunanin haka, can sai mu ji manzala ya ce Allahu akbar, sai kuma sujjada ta biyu. Mu tunanin mu ya ɗauka zaman tahiyya yake yi, ashe ba manta ba, a'a, ya san zaman da yake, sallallahu alaihi wasallam. Hadisi 854: haddathana Musaddad bin Abu Kamil, dakala hadithu ahadihima fil akhar. Akwai riwayar Musaddad da Abu Kamil, amma Abu Dawud yake cewa riwayar ɗaya su takan shiga cikin riwayar ɗayar. Ƙala, dukkan su biyu sun ce haddathana Abu Awana an Hilal bin Abi Humayd an Abdurrahman bin Abi Layla an Bara bin Azib. Bara ibn Azib, Allah kara masa da yake cewa ramaqtu Muhammadan sallallahu alaihi wasallam. Wa qala Abu Kamil, amma riwayar Abu Kamil sai ya ce Rasulullah, kin ramaqtu Rasulullah, na tsaya na da kwanci ke na tsaya na zira ido sosai na kalli sallar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fi salati, yadda manzon Allah ke sallah. Fa wajadtu, ya ce sai na tsaya sai na fahimci cewa qiyamahu karaka'atihi wa sajdatihi, tsayuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, adadin lokaci da yake ɗauka a tsaye yayi kusa da ruku'unsa a babin ɗaukar lokaci, haka nan yayi kusa da sujada shawar ɗaukar lokaci. Kenan da tsayuwar manzon Allah da ruku'unsa da sujadarsa kusan ɗaya ne. Wa tidalahu fi raka'ati ka sujadatihi, haka nan tsayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a tsayi a bayan dagowa daga ruku'unsa, to ka sajadatihi, tsawon lokacin da ke ɗauka kaman irin wani lokaci ke ɗauka cikin sujadar sama. A kenan idan manzo Allah ya yi minti 3 a dagowa daga ruku'u, to zai yi minti 2 da sakan 30 a sujada. Wa jilsatihi baina sajdatayn, hakan nan kuma yayi kusa da zaman da Annabi yake tsakanin sujada ta ɗaya zuwa ta biyu da ta uku zuwa ta huɗu. Wa sajdatuhu ma baina taslimi wal israfi qaribun min as-sawa, sannan sujjadan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da abin da yake tsakanin sujjadu ma baina taslim, sujjada da manzon Allah yake yi tsakanin sujjada shi ta farko da ta biyu da kuma zaman da manzon Allah yake yi tahiyya, yayi kusa da juna shi ma. Wato idan Annabi sallallahu alaihi wasallam yanzu yayi minti 2 da sakan 30 a sujjada ta farko, zai yi kamar minti 2 da sakan 15 a zama na tsakaninsu, zai yi kamar minti 2 a sujada ta biyu, zai yi kamar minti 1 da sakan 30 a zaman tahiya, sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya sallama. Kaga za ka yan sakanin da ke tsakanin ba nisa, in ma ba ma ka kula sai ba za ma ka gane akwai mai, saboda ɗan tazara kaɗan ce, amma ana tafiya sallah tana raguwa, ana tafiya sallah tana raguwa, ana tafiya sallah tana raguwa, haka manzo Allah yake yi. Qala Abu Dawud, Abu Dawud yake cewa qala Musaddad, Musaddad ya ce faraka'atuhu wa atidaluhu, ruku'un manzon Allah da tsayuwarsa da daidaituwarsa bainar raka'atain, tsakanin a sujjad da tsayuwa da dagowa kenan, wannan tsayo bayan dagowa da ruku'i, fasajdatuhu direki da sujjadarsa, fajilsatuhu direki da zamansa, bainar sajdati, tsakanin sujjada ta ɗaya zuwa ta biyu, ta uku zuwa ta huɗu. Fasajadatuhu, haka na sujjadarsa ma, fajilsatuhu bainar taslim, da kuma zaman shi a lokacin da zai yi tahiyya ya sallama, wan sirafi, da sallame wasa, qaribun min sawa, yayi kusa da juna. Abin da yake so ka gane kawai shine ka gane kowace gaba idan Annabi ya ɗauke ta, to ta gabanta tana kusa da ita, ta gabanta tana kusa da ita. Amma Annabi yake cewa ba fa dukkan su ba ne Suke zama dukkan su bai ɗaya. A ɗaya tana fin ɗaya, kenan duk ta sama tana fin ta ƙasanta, duk ta ƙasanta ta sama ta ɗan fita kaɗan. Haka sai da take tafiya tana raguwa, tana tafiya tana raguwa. Yasa na ce muku sujjada ƙarshe ta manzon Allah ta fi kowace sujjada ƙarancin lokaci, ta farko ta fi tsayi. Mu kuma sai muka juya, sai zama ta farko ce gajeriya, ta ƙarshe ce doguwa. An saba wa sunna, biɗa ne yin wannan ma, ji malamai. Babu na 148, babu salati man la yuqimu sulbahu fi ruku'i was sujudi. Babu matsayin sallan mutumin da bai miƙar da ƙashin gadon bayansa a lokacin da ya ruku'i da kuma lokacin da ya sujjada. Ana so idan kai kana sallah, idan ka yi ruku'u, bayan ka ya zama ya miƙe flat. Wannan kuma ba zai samu ba sai lokacin da ka buɗe hannunka, ka ɗaga kanka kake kallon da za ka yi sujjada, sannan ne bayan ka zai samu dama ya miƙe. Idan za ka yi sujjada ma haka, ana so bayan ka ya tafi santa, ba a so bayan ka ya duru, ka kwambare bayan ka ya zama ya wani duru, ba a so, ana so ya tafi ne straight. حديث 855، حدثنا حفص بن عمر النمري، حدثنا شعبة عن سليمان عن عمارة بن عمير عن أبي معمر عن أبي مسعود البدري. أبي مسعود البدري yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: la tujzi'u salatu rajuli, sallan mutum ba ta inganta a wajen Allah, hatta yuqima zahrahu, har sai ya miƙar da ƙashin gadon bayansa, fi ruku'i, a yin ruku'i, wasu sujudi, da yin sujjada. Ibn Baz ya ce amma wannan ga mutumin da bayi da illa, bai da aibu a baya. Amma mutumin da ya zama yana da ciwon baya ko ya yi accident, bayan shi yana da matsala, ba zai yi miƙarwan ba, ya ce wannan kuma la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, abin da zai iya yi kawai, sauran ya bar wa Allah, bai zama dole ba. Ya ce sai ya miƙe wa Allah bayan ya karye ko ya ji ciwo ko ya zama jinya ta ƙaru, yi abin da zai iya kawai. حديث 856، حدثنا القعنبي حدثنا أنس يعني ابن إياض وهو الإسناد، وحدثنا ابن المثنى حدثني يحيى بن سعيد عن عبيد الله، وهذا لفظ ابن المثنى، حدثني سعيد بن أبي سعيد عن أبيه عن أبي هريرة أن رسول الله دخل المسجد. أبي هريرة كان من زال أو تاني يشوف مسلاتين فدخل رجل، kawai sai ga wani mutum ya shigo, Rafi, fa salla, sai kawo ya samu waje sallah. Sun maja fa sallama ala rasulillah. Bayan ya gama sallar sai ya sallama ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya gashi da annabi. Farada Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam mai da mishi sallama, sai da ƙa'idan wa idha huyitum bi tahiyyatin fa hayyu bi ahsana minha aw rudduha. Annabi mai da masa, duk da fa mai laifi ne. Wannan yake na maka idan mutum yana yayi wani abu ba daidai ba a shari'a, ko yayi wani kuskure a shari'a, ko yayi sabo ma Allah, ya zo yi ma sallama, wannan sabon bai hana kai ka ansa sallama shi ba. Shi an sallama shi din wajibi ne, sabon shi kuma kesa shi daban. Kala annabi sai ce irji shirafi, ka koma, fasalli, kai sallah, fa innaka lam tusalli, dan da ba sallah kai ba. Da wanne yasa malamai suka ce idan mutum yana sallar da babu ma'anina a cikinta, babu kushu'i a cikinta, babu nutsuwa a cikinta, duk sallar da yake ba sallah ba ce. Mun fahimta? Akwai sallar wani mutum da zaka na ganin Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, an yi ruku'u ba a dago ba, an tafi sujjada, sujjadar an yi haka an dago, ana dagowa kan a zauna an kuma sujjada, ba da sallah. Allahumma illa sai idan a inda yake ilimi bai kai wajen ba, to yanzu a nan Allah zai ba shi uzuri gwargwadon ilimin da ya samu a wajen. Amma kai da kake birni, ka ji karatu, an karantar da kai, ka san ba daidai ba ne, kuma kake yi saboda dai ka saba dole ko kuma kai sauri ka gama, ba ka da sallah. Annabi ta yi lam tusalli, ba kai sallah ba. Inda sallar ta yi, idza ajza'at, inda ta yi, annabi ba zai rusa masa ibadarsa ba. Amma da ya ce lam, ka ji ba, lam kwata kwata ba kai sallah ba, sallar ba kai ba. Wannan abun ka yi wani abun ka ne ko ka tashi, da haka ba sallah ba ce sunan shi. Faraja ar-rajul, Rafi sai ya koma, fa salla kama kana salla, yayi sallah irin yadda ya dazu. To wannan yasa malamai suke cewa akwai abin da jikin ɗan adam yakan saba da shi, ko ya so ya gyara sai ya dawo da hankalin shi jikin shi. Idan yanzu yadda ka saba sallah haka na dungura dunguran ne, in baka nutsar da hankalinka waje ɗaya ka ɗauki gyaran ba, shi ma har yanzu jikinka abin da jikinka ya saba shi zai ƙara yi. Ya je sake irin wannan sallar.
Thumma jaa ila nabi, ya dawo ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, fa sallama alaihi, yau manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sallama. Fa qala hu rasulullah, annabi sai ya ce wa alaykas salam. Annabi ya ce na amsa maka sallama ka, amince tabbata gare ka. Thumma qala, annabi sai ya ce masa irji wa salli, ka je kai sallah, fa innaka lam tusalli, dan da zuwa sallah kai ba. Hatta fa'ala dalika thalatha mirari, har sai da suka yi haka da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sau uku, na ɗaya, na biyu, na uku. Malamai suka game da kamar zatul mafatih yake cewa me yasa wai tun a farko to manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai koya mai sallar bai bari har sau uku? Akwai lokacin da idan kana so ka nuna mutum kuskuren shi, kai calling attention ɗin shi tukunna ya gane kuskuren da kanshi kafin kamar gyara. Amma lokacin da yanzu misali na zuwa sai annabi ya ce masa ai da za ka yi sallah kaza ka za ka yi, wala Allah gyaran ba zai shiga jikin shi sosai ba sama da a nuna masa illar abun. Je ka yi ka dawo, ya je ya dawo, a ce baka yi ba dai koma ka yi, ya je ya sake, a ce ya yanzu ma bai yi ba koma ka yi. Ai gyara ake so tabbatacce. Wannan kaga zai sa attention ɗin shi ya zama ya tattara a waje guda don ya ɗauki gyaran da muhimmanci. Tambihi ne. Manzo Allah sai ya ce masa, fa qala rajulu, shi mutumin sai ya ce wallazi ba ataka bil haqqi. Rafi ya ce na rantse wanda ya turo ka da gaskiya, ma ahsinu ghaira hadha fa'alim. Ya ce wallahi manzo Allah ban yi sallah ba sai wannan, ba wanda na iya, amma ka koyar da ni. Qala, annabi sai ya ce idza qumta ila salati, idan ka tashi za ka yi sallah. Anan malamai suka ce kowace sallah, fardan wa nafilan, ko farilla ko nafila, fakabbir, kai kabbara ta shiga sallah. Thumma qra ma tayassara ma'aka min alquran, sai ka karanta abin da Ubangiji ya sauwaƙe maka na alqur'ani mai girma, Fatiha da sura. Thumma rka, sannan sai ka ruku, hatta tatma'inna raki'an, har sai ka nutsu a cikin ruku'un naka. Thumma fa, sai ka dago daga ruku'un, hatta ta'tadila qa'iman, har sai ka daidaita a tsaye. Kaga ɗazu kenan shi Rafi baya da tuwa tsaye, daga ya ɗago kan ya tsaya yake tafiya. Thumma masjud, manzala sannan kai sujjada, hatta zama inna sajidan, har sai ka nutsu a cikin sujjadar taka, kowace gaba ta samu nutsuwa a inda take a sujjadance. Thumma majlis, manzala sannan ka ɗago daga sujjadar ka zauna, hatta zama inna jalisan, a zaman ma fa sai ka nutsu, ba kana ɗagowa za ka ba ne. Ka ga inda yanzu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai dawo ya ga sallolin mutane da yawa, da annabi sai ya rusa, saboda akwai da za ka ga sallarsa kwata kwata bai duk wata gaba kawai da ita da wata za ka samu kamar babu ma wani bambanci. Dan sujada ce mutum zai yi haka, Allahu akbar, Allahu akbar, yana barin ƙasar da goshi shi ya ƙara komawa. To annabi sai ya ce sai fa ka daidaita zaune. Summa fa'al dalika fi salatika kulliha, manzo Allah ya ce sanan dukkan sallolinka, raka ta ɗaya, ta biyu, har zuwa ta ƙarshe gaba ɗaya haka zaka na yi. Qala Qanabi, Al-Qanabi yake ce an Sa'id bin Abi Sa'id al-Maqburi, daga Sa'id bin Abi Sa'id al-Maqburi, an Abi Huraira, daga Abi Huraira, qala fi akhiri, a ƙarshe manzo Allah ya ce idza fa'alta hadha faqad tammat salatuka. Manzo Allah ya ce idan haka, in yadda na kwatanta maka nan haka kai sallarka, to sallarka ta cika, shi ta yi. Amma ta zo ba sallah kake ba. Wa man taqasta min hadha shay'an, in kuma ka rage wani abu a cikin wannan abin na gaya maka, fa inna man taqastahu min salatika, to ka rage shi ne a cikin sallar ka, rage shi mana sa sallar gaba ɗaya ta rushe shi, sa da zan ce maka sallar ba ta yi ba. Wa qala fihi, a wata riwaya manzo Allah sai ce idza qumta ila salati fa asbigh alwudu'a, idan ka tashi za ka yi sallah, to fa ka kyautata alwalarka farko, sannan ka zo ka yi sallah. حديث 857، حدثنا موسى بن إسماعيل حدثنا حماد عن إسحاق بن عبد الله بن أبي طلحة عن علي بن يحيى بن خلاد عن عمه أن رجلا دخل المسجد فذكر له. دقا بفان ابن يحيى، علي بن أبي يحيى بن خلاد yake cewa wani mutum ya shigo masallacin da hadisi Rafi din, fa zakar nahu, sai ambacin hadisin da makaranta yanzu. Qala fi, amma sai shi qala annabi, annabi ya ce inna la tatimmu salatu li ahadikum, salatu li ahadikum, mazala ya ce sallar ɗayan ku ba ta taba cika fa minan nasi, a cikin mutane, hatta ya tawadda, har sai yayi alwala mai kyau, fa yadda alwudu'a, ya'ani mawadi'uhu, ya aji kowane gurbin alwala a gurbin da ya dace, a wanke hannu mai kyau, a wanke kurkura baki mai kyau, a Wanke fiska mai kyau, a wanke hannu mai kyau. Thumma yukabbiru, sannan ya kabbara, wa yahmadu Allah jalla wa azza, ya bi Allah, yau Allah godiya shi, alhamdulillahi rabbil alamin, wa yuthni alaihi, yayi arrahman rahim maliki yawmiddin zuwa ƙarshe, wa yaqra'u bima tayassara min alquran, ya karanta abin da ya sauka gare shi na alquran. Wannan shine fikin Abu Hanifa cewa karatun Fatiha a sallah ba wajibi tunda annabi ya faqra ma tayassara min alquran, kuma haka Allah ma ya ce faqra ma tayassara min alquran. Allah ya ce karanta abin da ya sauka na Qur'ani, sai ce kara kawai mai karanta a Qur'ani yayi, ba dole sai Fatiha ba. Amma magana ce mai rauni. Kun ta wani hadisi a baya ai manzo Allah ya ce la salata liman lam yaqra bi ummi Qur'an ko bi fatihatil kitab. Thumma yaqulu Allahu akbar, manzo Allah ya sanan sai ka ce Allahu akbar bayan kayi karatun Fatiha da sura. Thumma yarka, sai ruku, hatta kuma inna mafasilahu, har sai gabanka na jikinka gaba ɗaya, manzo Allah ya ce sun nutsu a wannan ruku'u, tunda ya sun canza matsayin da da suke a halin da kake zina ruku'u din gaba ɗaya gabar ka nan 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 na kafa na ko'ina duk sun nutsu a wannan yanayin. Thumma yaqulu sami Allahu liman hamida, sai ka ce sami Allahu liman hamida hatta yastawiya qa'iman, har sai ka ɗago ka tsaya cak a tsaye. Wannan hadisin da muke kallo, hadisin Rafi, shine hujjar da Imam Malik ibn Anas ya riƙe cewa azkar da ake yi, tasbihat da ake yi cikin ruku'u da cikin sujjada sunna ne ba wajibi, dan duk rukunnan sallah annabi sai ga Rafi. Duk abin da malamai suka ce babu hadisin Rafi ɗin nan, to ka ɗauke sunnoni ne, amma duk abin da yake rukuni ko fard annabi sai bai faɗa ana da aka duk wani sabanin wannan kenan sunna ne. Thumma yaqulu, sannan sai ya ce Allahu akbar, sai ya ce Allahu akbar, thumma yasjudu, mazala sai kai sujada hatta kuma inna mafasiluhu, har sai gabbanka a cikin sujada sun daidaita sun nutsu. Kaga nan ma annabi bai yi magana akan subhana rabbil a'la wa bihamdihi ba. Thumma yaqulu Allahu akbar, sannan sai ka ce Allahu akbar, wa yarfa'u rasahu, ya dago kansa, hatta ya sauya qa'idan, har sai ya daidaita a zaune, ya zana zama tsakanin sujada guda biyu. Thumma yaqulu Allahu akbar, sannan sai ce Allahu akbar, thumma yasjudu hatta inna mafasiluhu, har sai ya sake sujada ta biyu har sai gaban shi sun nutsu. Thumma yarfa'u rasahu, sannan sai ya dago kansa, fa yukabbiru, sai ya kabbara. Thumma fa idza fa'ala dhalika faqad tamma salatu. Annabi in ya haka dukkan rakoyin gaba ɗaya sallar ta cika, amma duk wata sallah ba wannan ba to sunanta sallah ne gibi. حديث 858. حدثنا الحسن بن علي حدثنا هشام بن عبد الملك والحجاج بن منهال قال حدثنا همام حدثنا إسحاق بن عبد الله بن أبي طلحة عن علي بن يحيى بن خلاد عن أبيه عن عمه رفاعة بن رافع بمعناه. رفاعة بن رافع yake cewa qala Rasulullah, annabi ya ce innaha la tatimmu salatu ahadikum, sallar da yanku ba ta cika hatta yusbiga alwudu'a, manzo Allah ya ce har sai ya kyauta alwalarsa, kama amarahu Allah azza wa jalla, kai ta irin yadda Allah madaukakin sarki ya umarce shi. Thumma yaqra'u min alqur'ani ma uzina lahu fihi wa tayassara, ya karanta abin da aka mishi izini, Fatiha kenan, wa tayassara da sura. Kaga wani riwayar Fatiha da sura ta zo. Fa zakara nahwa hadith Hammad, sai ambaci hadisin Hammad da ke sama, kala thumma yukabbira, daga nan sai ya kabbara, fa yasjuda, sai ya sujjada, fa yumakkina wajhahu, sai ya tabbatar da fuskarsa a ƙasa. Kala Hammam, amma ya ce wa rubbama qala, wani lokaci kuma manzo Allah ya ce jabhatahu, ya tabbatar da goshinsa a ƙasa, min al-ardi hatta kuma inna mafasilu, har sai gaban shi gaba ɗaya a cikin sunan sun daidaita, wa tastarqiya, su saki da juna, ya zama sun tabbatu, sun samu maska, ba wata ba da takura kenan a roƙa sujada taka, wani bayan ka bai takura ba, hannunka bai takura ba, kowace gaba ya zama ta nutsu kawai. Thumma yukabbira, sannan sai ya kabbara, fa yastawi qa'idan, sai daidaita a zaune, ala maq'adihi, a mazaunansa, wa yuqima sulbahu, ya daidaita gadon bayansa. Kenan zaka shimfiɗa kafarka ta hagu ka zauna a kanta, ka daidaita a zaune, bayan ka kuma kai zaman ba haka ake so kai ba, ba haka ake so kai ba. Ana so idan ka zauna a kan, ka shimfiɗa kafar ka zauna a kai, bayan ka ya tsaya santa. An gane hakan da kake ga ake kuskure ba dai so ake ka daidaita cak a tsaye, bayan ka ya miƙe cak. Fa wasafa salata hakaza arba raka'atin, annabi ya sifanta sallah har raka'a huɗu haka, hatta faraga, Sai ya da ya gama, annabi sai ce: "La tatimmu salatu ahadikum hatta yaf'ala dhalika." Manzo Allah, sallar da yanku ba za ta cika ba har sai ya aikata wannan abin da na faɗa masa. Hadisi 859. حدثنا وهب بن بقية عن خالد عن محمد يعني بن عمر بن عمرو عن علي بن يحيى بن خلاد عن أبيه عن رفاعة بن رافع بهذه القصة قال، yake cewa: idza qumta fatawajjahta ila al-qibla, manzo Allah ya ce idan ka tashi zaka yi sallah, to kalla al-qibla, fakabbir, kai kabbara, thumma qra bi ummi al-qur'ani, sannan sai karanta Fatiha. Kun ga Ummul Qur'an ta zo a nan riwayar qara, sai karanta Fatiha wa bima sha'a, da kuma abin da ya kaso a bayan Fatiha na sura kenan, an takara abin da ka so karanta. Wa idza raka'ata, annabi ce idan kai ruku, fa da rahataika, ka daura tafukan hannayenka, ala rukbatai, kan gwiwoyinka, wamdud zaharaka, annabi ce amma kuma ka miƙar da gadon bayanka. An gane? Wa qala, ya ce idza sajadta, idan kai sujjada, fa makkin li sujudika, misala ce ka tabbata a cikin sujjadarka, fa idza rafa'ata faq'ud ala fakhidhaka al-yusra. Idan ka dago, mazala ce ka zauna ala fakhidhika al-yusra, akan cinyarka ta hagu. Ai ba zama akan cinya, ana nufin akan tafin kafarka na hagu zaka shimfiɗa al-iftirash ka zauna akai. حديث 860. حدثنا مؤمل بن هشام حدثنا إسماعيل عن محمد بن إسحاق حدثني علي بن يحيى عن خلاد بن رافع عن أبيه عن أمي رفاعة بن رافع عن النبي بهذه القصة قال، يجي النبي يأتي إذا أتيت، إذا أنت قمت إلى في صلاتك، النبي idan dai ka tsaya kai za ka yi sallah, fa kabbir, to kai ka girmama Allah, fa kabbirullah, ka girmama Allah, Allahu akbar. Thumma qra ma tayassara alayka min alquran, sannan ka karanta abin da ya sawwaka gare ka na Qur'ani kenan, karatun Fatiha da kuma karatun sura. Wa qala fihi, a ciki sai manzo Allah ya ce: fa idza jalasta fi wasaqi salati, idan ka tsaya a tsakiyar sallah mai raka'a huɗu ko sallan magariba kai raka'a biyu, in ka zauna, fa inna, to ka nutsu a zama, ka nutsu. Ba a so ka yi zaman da baka nutsu ba. Kana zama ka tashi ka nutsu. Waftarish fakidaka hadisura, manzo Allah ya ce ka shimfiɗa cinyarka ta hagu, nan ana nufin tafin kafarka na hagu, na faɗa da su. Thumma tashahhad, sannan sai kai tahiya. Thumma idza qumta fa mithla dhalika, idan ka sake tashi ma kai irin abin da na gaya maka a baya, hatta tafruga min salatika, har sai ka gama sallarka gaba. Irin wannan tsarin shine tsarin sallan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. حديث 861. حدثنا عباد بن موسى الختلي حدثنا إسماعيل يعني بن جعفر أخبرني يحيى بن علي بن يحيى بن خلاد بن رافع الزرقي عن أبيه عن جده الرفاعة بن رافع رفاعة يشعر رسول الله صلى الله عليه وسلم cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam fa qassa hadha hadis, sai ba da labarin wannan hadisin da muka yi yanzu. Qala fihi, a cikin yake cewa manzo Allah ya ce: fatawadda kama amaraka Allah jalla wa azza, kai alwala irin yadda Allah madaukin sarki ya umarce ka da kai, kuma da shahad, sai kai tahiya, faqim, sai ka tsaya, summa kabbir, okay, ajiye, summa tashahad, sai ka yi tare iqamar sallah, dan a cikin iqama akwai ashhadu an la ilaha illallah, kuntuna. To faqim, sai ka tare sallah, summa kabbir, kai kabbara. Fa in kana ma'aka qur'an, in har akwai wani abu da ka haddace na Qur'ani, faqra bihi, ka karanta, babu damuwa. In ka iya Qur'ani ka karanta. Wa illa, in baka iya karatun Qur'ani ba, kamar kai sabon musulunta ne, yau ka musulunta, fahmidillah, to ka ce alhamdulillah, wa kabbiru, ka ce Allahu akbar, wa haliluhu, ka ce la ilaha illallah. Shikenan ka gama, sai kai ruku, karatu ya gane. Wa qala fi, a cikin cewa in taqasta minhu shay'a, idan ka rage wani abu a cikin abin da ka in ji annabi, in taqasta min salatika, to ka rage wani abu ne a cikin sallar ka, wani na iya sa Allah madaukin sarki ya kima karɓan sallar. To tsaya nan ko. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Ko hadisi uku ne mu shi ne? Biyu ne ma? To ni su mana. Hadisi 600 862. حدثنا أبو الوليد الطيالسي حدثنا الليث عن يزيد بن أبي حبيب عن جعفر بن الحكم أول إسناد. وحدثنا قتيبة حدثنا الليث عن جعفر بن عبد الله الأنصاري عن تيم بن محمود عن عبد الرحمن بن الشبل قال نهى رسول الله عن نقرة الغراب. من زال يا هنا Mutum ya caccaki a sallah irin caccakin hankaka. Waftirashi sab'i, da kuma shimfiɗar da dabbobi masu fiƙa suke. Kenan za ka yi ruku, za ka sujada kai haka. Annabi ya hana, ba a so. Haka za ka yi. Annabi kuma ya hana yin haka. Annabi ya hana, ya hana. Za ka shimfiɗa hannunka ne. In ka gaji, malamai suna ganin gwanda ka ɗage hannun da kai abin da annabi ya hana. Ka ga mun gaji, muna haka ba, muna haka ba. A annabi ya hana. Shimfiɗa hannunka za ka yi, ko ba a so kai haka, ba a so. In ka gaji, gwanda ka ɗage hannun, in haka zai kuma sauƙi da kai abin da aka hana. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana, ya ce kada ka dinga yin sallah Allah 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 Allah, yadda ka san kaza na cin abinci. To annabi ya hana sujada Allah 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 Allah, annabi ya hana. Sannan ka sujada ba a so ka shimfiɗa hannunka. Wa an yuwaqqina rajulul makana fil masjid, kuma ba a so mutum ya dakanci wajen dindindin a masallaci. An hana shi da mutane ne ayi. Waƙin shi in zo in sa sallaya ta nan, kenan ni kaɗai nake sallah akan sallaya nan, ko da wani ya zo ba zai hau ba. Kenan idan ba na nan wani ba zai hau ba, na tsinka sahu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana. Masallaci na kowa ne, first come first serve, wanda ya fara zuwa ya amfani da waje kawai. Ba a yadda wani mutum ya ce wannan gurbin shi ba ne permanent, kar wani sallah sai shi, kar wani amfani da wajen sai ni, zai cutar da masallaci, cutar da mutane, an hana. In ka zo inda ka zo ka samu waje, shi sa malamai suke hana har a lokacin tahajjud, tarawih, malamai suna haramta mutum ya zo ya shimfiɗa sallaya a masallaci dindindin a wajen, kullum shine a wajen, haramun ne. Ran da baya nan ba. Ko kuma idan yanzu ya zo wani ya hau kan sallayar, kenan zai sauka ne ya zo ya hau. Kun ga an kawo tashwishi a cikin sallah, an raba hankalin mutane. To shi yasa annabi sai ya ce kada kai wannan. Kama yuwaqqin al-ba'ir, kamar yadda raƙumi ke samun gurbi wajen kwanciya. Kace me?
Duk nan waje sai mutum shi ban sallah shi sai ya fita can, kuma ya gama shawagi sai zo.
Eh, to kuma wannan shi kuma ai annabi sallallahu alaihi cewa idan ɗayan ku ya zauna a waje yana nan ne ai, wannan na wajen ne ai. Sun ba kharaja faraja'a, ya fita ya dawo, mazala ya ce fa huwa ahqqu bihi, shi mutum yana da wajen. Yanzu wannan misali dukkan mun zo za mu yi sallah ne. Ka shiga sahu, na shiga sahu, na shiga sahu, sai na ji buƙatar fitan tofar da yawo a wani. Ka san ba tashi ne ba, ba tafiya ne ba. Buƙatar ta ta so min wannan fita in dawo, annabi ya ce gurbi na ne, ko da wani ya zauna ya tashi.
Yadda wasu mutane suke yi kamar ranar Juma'a, sai ƙarfe 11 mutum ya zo ya sallah, sai shimfiɗa, sai je uzurin shi kamar
Ba daidai ba ne wannan kuma. Shi abin da aka fara shine ka fita a masallaci ka dawo, ba ka tafi uzuri ba. In ka tafi wajen ya zama ba naka ba. Sai a sallah ka ajiye maka a gefen sallah ya ce matsala. Hadisi na 863: حدثنا زهير بن حرب حدثنا جرير عن عطاء بن السائب عن سالم البراد قال أتينا عقبة بن عمرو الأنصاري أبا مسعود فقلنا له، mun zo mun samu Abu Mas'ud al-Ansari, Mas'ud sai muka ce masa حدثنا عن صلاة رسول الله, ya labarta mana yayin manzon Allah ke sallah. Fa qama baina aidina, Abu Mas'ud sai ya tsaya gaban mu fil masjidi, a masallaci, fa kabbara, sai ya kabbara. Falamma raka'a wada'a yadayhi ala rukbatayhi, da ya zo zai yi ruku'u sai ya daura tafukan hannayensa akan gwiwarsa, wa ja'ala asabi'ahu asfala min dhalik, sai sanya yatsun hannunsa ƙasa da gwiwarsa. Kenan da ya daura hannunsa haka, yatsun suna ƙasan gwiwarsa. An gane? Ba haka ba kenan, ba haka ba, haka. Nan yana saman gwiwa, yatsu kuma suna ƙasan gwiwar. Haka muka ga yayi. Wajafa baina mirfaqaihi, sai kuma ya buɗa tsakanin kwiɓinsa da gwiwar hannunsa. Hatta istaqarra kullu shay'in minhu, har sai da kowace gaba a jikin shi ta daidaita a gurbin da take daidaita a wannan matakin, ba matakin tsayuwa ba. Muka ce a matakin tsayuwa akwai gaba, akwai daidaituwanta. A ruku'u akwai daidaituwan gaba, a sujada akwai daidaituwan gaba. Kowane position na sallah akwai daidaituwa na gabbai daidai da wajen. Ba za ka kwatanta daidaituwan gabbai a sujada na ruku'u ba, daban ne. Yadda bayanka yake a ruku'u da yake a sujada bambanci. Daidaituwar hannayenka a ruku'u da sujada da bambanci. Daidaituwar su a tsaye ma haka da bambanci. Da kowace gaba daidaituwarta da yarwarta da bambanci. Sun maƙala can sai muka Abu Mas'ud ya ce sami Allahu liman hamida, Allah ya ji ga dukkan wanda ya godiya gare shi. Faqama, sai Abu Mas'ud ya tashi ya tsaya, hatta istaqarra kullu shay'in minhu. Kaga nan kuma ya zo ya tsaya ne, kowace gaba sai da ta daidaita A wannan halin na tsayuwa, irin daidaiton da ya dace da wannan matakin na tsayuwa. Kaga ya bambanta da halin ruku yanzu ai. A halin ruku akwai takura, to amma akwai daidaituwar da kafa za ta iya yi. Ai yanzu ka kula ko a ruku kalla a tsayuwarka yanzu a sallah, in ruku ka yi, mazaunanka suna yin baya yi. Ba za ka gane ba sai idan kana sallah a irin masallacin da jikinka garu ne. In yanzu kana tsaye, wannan garin baka da kesa shi, amma idan za ka yi ruku ba sai ka yi gaba, saboda kenan kana yin baya ai. To yanzu wannan daidaituwar na ka yi baya shine daidai da gurbin ruku'u. In ka ce bari kai ka matso kafafuwanka su miƙe a daidai yadda kake a tsaye ɗazu, to kai ɗin kuma za ka takuru, gaban ba za su samu stability ba. Za ka kama za ka dungura ne ai, zai zama yanzu gaban ba su daidaita ba. Dole ka yi bayan, shine zai ba da stability mai kyau. An gane? To shine abin da yake so ya ga karanta da wannan hadisi. ثم كبر، sai kabbara, wa sajada, ya sujada, wa wada'a kaffaihi al-ard, amma rasul sai taudawar tafukan hannayensa akan ƙasa. ثم jafa baina mirfaqaihi, ya gefantar da, ya nisantar da gwiwoyin hannayensa daga kwiɓinsa, hatta istaqarra kullu shay'in minhu, har sai da kowace gaba ta daidaita a yadda take a wannan halin sujjadan. Thumma rafa'a rasahu, sai dago kansa daga sujjada, fajalasa, ya zauna, hatta istaqarra kullu shay'in minhu, har sai da kowace gaba a wannan zaman kuma ta daidaita da halin da ya dace da zama. Yanzu kaga ai ba za ka ce yadda gabar ka ke daidaituwa a halin tsayuwa kayi haka da lokacin da ka zauna ka ce duka stability su ɗaya ba ne, ai ba ɗaya ba ne. Wannan a hannu yana ƙasa ne ai. Mun gane? Fa fa'ala mithla dhalika aidan, sai ya aikata kwatankwacin haka a sarrakoyin. Thumma salla raka'atin mithla hadhihi raka'a, ya salla sarrakoyi ma irin wannan raka'a ta farko. Fa salla salatahu, ya salla gaba ɗaya. Thumma qala, sai ya ce: haka za ra'ayna rasulullahi yusalli. Yace hakan nan muka ga manzon Allah yana yin sallah, mu sahabbai da ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita.